أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku marhaba tare da jinjinawa da kuma girmamawa tare da sallamarwa. Sannan bayan haka, ina ƙara mika muku wannan gaisuwan tare da jinjinawar da kuma girmamawa daga wajen yayanmu Sayyidi Abba Salih, wanda bai samu halartowa ba saboda uzurruka da suka wuce ƙarfi, amma lallai hakika zuciyarsa yana tare da mu, sannan kuma yana marhabin tare da girmamawa da sallama muku. Bayan haka, lallai hakika mun yi murna da farin cikin kasancewarku tare da mu. Dalili na wannan kuwa shine siffofi da sukan tabbatar da soyayyar Allah ga bayinsa da muka gani tattare da ku. Cikin hadisi mai girma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Haqqat mahabbati lil mutajawiraini fiya." Wato cikin hadisi kudsi da ya rawaito shi daga Rabbul Izza, Allahu subhanahu wa ta'ala, wanda yake cewa lalle hakika soyayyarsa ko kuma sonsa ta tabbata ga masu soyayya tsakaninsu cikin bayinsa. Mun samu wannan siffan nan tattare da mutane da muke tare da su a nan. Bisa ga haka, dole mu yi farin ciki da wannan. Bayan haka, muka duba, muka yi la'akari, sannan muka samu wata siffa daban wanda take tabbatar da son Allah subhanahu wa ta'ala a bayinsa, wanda ita ce ziyara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rawaito daga Rabbul Izza cewa sonsa ya tabbata ga masu ziyartar juna tsakaninsu. Mun samu wannan siffan tattare da mutane da muke tare da su a nan. Lalle hakika dole mu yi farin cikin haka. Sannan ya zo cikin hadisi mai girma, manzon Allah ya rawaito daga wajen Rabbul Izza cewa: "Haqqat mahabbati lil mutajalisi fiya." Wato sonsa, lalle hakika son Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata ga wanda za su kasance su a cikin majalisi domin sa. Lalle wannan abu ne mai girma. Idan muka duba waɗannan hadisai da muka zo da su, za mu samu gabaki ɗaya suna magana akan tabbacin son Allah subhanahu wa ta'ala akan bayinsa. To shi menene son Allah subhanahu wa ta'ala? Lalle abu ne mai girma son Allah subhanahu wa ta'ala ga bayinsa, kuma abu ne wanda idan mutum ya same shi ya sami komi. Ina iya cewa Kankat kenan. Ban samu wani bayani da zan iya in zo da shi don yin bayanin shi menene son manzon, son Allah subhanahu wa ta'ala ga bayinsa ba, illa wannan hadisi da zan rawaito sa bil ma'ana. Allah subhanahu wa ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Inna Allah idha ahabba abdan nada Jibril, ثم قال: يا جبريل، إني أحب فلانا فأحبه. فينادي جبريل في أهل السماء فيقول لهم: إن الله يحب فلانا فأحبوه. فيحبه أهل السماء، ثم يوضع له القبول في الأرض." A taƙaice, Allah subhanahu wa ta'ala idan ya so bawansa, zai kirawo Jibril ya ce masa, "Ya Jibril, ni na so bawana wane." Sannan Jibril ya yi kira a mutan sama gabaki ɗaya, ko in ce ga halittun sama gabaki ɗaya, ya musu bayanin abun da ya ji daga wajen Rabbul Izza, ya gaya musu cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya so bawansa wane. Sannan da wannan kira da Sayyidina Jibril ya yi wa halittun sama, zai kasance wannan bawan ya samu matsayi wanda gabaki ɗaya halittun sama za su kasance masu sonsa. Bayan haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya sonsa ga wannan bawan a cikin zukatan dukan mutan ƙasa. Falillahi alhamdu rabbil alamin. Lalle hakika ashe so da ake magana ba ƙaramin abu ba ne. Lalle hakika abu ne na farin ciki, abu ne na murna mu kasance muna cikin waɗannan mutane da Allah ya musu wannan falalar. Sanadiyar so muka halartu a nan da wannan ziyara da suka gabatar daga waje mai nisa. Lalle hakika dole mu gane, dole kuma mu tabbatar da matsayi da suka samu. Allah ya sa mu dace. A cikin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw." Wato abu da za mu duba a nan shine wannan tughyani ɗin nan. Idan muka duba rayuwarmu na yau, za mu ga rayuwa ne wanda ta kasance cike take da matsalalluka. Wannan matsalalluka ko kuma matsaloli da muka sami kanmu a ciki, fita daga cikinsu abu ne wanda ba zan iya cewa mai wuya ba ne, abu ne mai sauƙi, tunda dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya bayyana komi, ya riga ya fayyace komi. Malamai shekaru da dama, shekaru aru-aru suna bayani, suna fahimtarwa. Kamun na shiga cikin bayanin gabaki ɗaya, duk da ma a taƙaice nake so na yi ta, idan muka duba rayuwan al'ummar Larabawa kamun zuhurin manzo sallallahu alaihi wasallam, za mu same su al'umma ne wanda idan muka ƙiyasce su da wasu al'ummu da suke kewaye da su, kamar Rumawa da Farisawa, za mu same su lalle hakika al'umma ne wanda suke da rauni. Idan aka yi maganan ƙarfin tattalin arziki, idan aka yi maganan ƙarfin wato soji, Da sauransu. Bayan zuhurin Manzo sallallahu alaihi wasallama, sai suka kasance al'umma masu izza, tattalin arziki ya bunƙasa, sannan aka kasance ba a san wata al'umma ba in ba wannan al'umman ba. Wannan siffar kuwa ba ta kasance takaitacciya a kan al'ummar Larabawa ba, a ƙarshe ta zama gamammiya, dukan wanda ya shiga cikin tutar la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah yana tare da wannan, kuma yana da wannan izzar. Bayansa al'ummu kamar Rumawa, wanda har an buga misalinsu cikin Alkur'ani mai girma, inda Allah yake cewa: "Ghulibatir rumu fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun." Waɗannan al'ummun nan, Farisawa da Rumawa, suka gushe. Dama haƙiƙa idan akwai abun gaskiya, lalle abu na batili ba za ta kasance a wannan wajen ba. Ja alhaqqu wa zahaqa albatil. Bayansa al'umman Larabawa sun samu izzansu, aka kasance cikin wannan izzan ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, har aka kai wata manzili da cewa akwai rauni cikin al'umma ɗin. To menene za mu fahimta a wannan? Menene sanadiyan wannan rauni da aka fada ciki? Kuma menene sanadiyar wancan izza da aka samu a can baya? Lalle hakika wancan izzan ba ta nan kamun zuhurin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Bayan zuhurinsa ko an samu wannan izzan, kenan da Manzo aka samu izzan nan. Bayan haka mutane da suka karkata daga manhaja ta Manzo sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo muka fada cikin rijiya wanda fitanta lalle hakika sai an nemo hanyan kuma an kama, kuma lalle hakika ana kan hanyan, sai dai ana tafiya ne tafiya ta ɗarɗar. Idan muka duba rayuwarmu, za mu ga cike take da matsaltsaloli kamar yadda na faɗa a baya, kuma za mu ga an rabu kashi-kashi: akwai madaidaita, akwai matsananta, kuma akwai matsakaita. Manzon Allah yana cewa: "Khairul umuri awsatuha." Wato a cikin zabi idan aka baka mafiya tsakiya, wato tsaka-tsaki, Hausan ne, tsaka-tsaki ake buƙata mutum ya kasance a kai. In muka duba kowace nahiya, za mu samu akwai wannan matsaltsalun. Fita daga matsaltsalun nan, idan mun duba, dole ne sai an koma ga Manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan muka koma tarihin Maulana Sheikh Ahmad Tijjani, za mu ji yana cewa, an rawaito daga shi: "Kullama sami'tumuhu anni fazinuhu bi mizan ash-shar'i, fa in kana mutabiqan lish-shari'ati fakhudhuhu, wa illa fatrukuhu." Lalle hakika dukkanin abu da kuka ji ya zo muku daga gare ni, ku aje shi a sikeli, a ma'auni ta shari'a. Idan kuka kalle ta, ta kasance ta yi daidai da abun da kuka auna na shari'a, to ku ɗauka. Idan ko ba haka ba, to ku ƙyale, wato ba daga shi ba ne. Za mu zo har mu zo zamanin Maulana a Sheikh Ibrahim Inyas Alkaulahi radiyallahu anhu. Idan muka zo wannan fagen kuwa, Babu abu da za mu yi amfani da shi fiye da diwani na Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu. Idan muka duba muka ga wannan diwanin nan, za mu ga cike take da tarbiya wanda hanyarta miƙaƙƙiya ce, kuma za ta kai mu wajen tsunduma wajen son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Farko ya fara da abal kalbu illa an yakuna mutayyama. Ya fara da magana a kan zuciya. To shi ina ne mahallin so? Mahallin so lalle hakika zuciya ne, da ita ya fara. Idan muka tsunduma muka shiga ciki, za mu ga yana bayani, yana cewa: wa zuhimtu fi hadha zamani wa innani lafi ghiratin mimman yarumu Muhammada, walakinnani jallaitu qabla sibaqihim wa qad niltu tabriz alquruni li Ahmada. Wato babu komi in ba manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Lalle ko manzo ko shiriyar shiriyar Allah subhanahu wa ta'ala ne. Sannan idan muka soga muka zo izuwa zamanin nan, za mu ji Maulana cikin Alfa'iyar Kubra, tun daga mafarinta izuwa ƙarshenta, za mu samu isharori da dama da suka taɓa wannan janibin, daga magana akan al-istifa'u, ya man yarumu diyara ahli al-hubbi sir hadha sabilu ila maqamati safa. Idan ba mu manta ba, mun yi magana akan so kamun mu iso wannan. To shehi da ya fara magana, nida'in ya yi ta ga wanda suke buƙatar diyar ahlul hub, sai ya shimfiɗa shimfiɗi da ya kamata a kasance a kai don a iso wannan wajen da ake so a iso. Ya ce: ya man yarumu diyara ahlil hubbi sir hadha sabilu ila maqamati safa, sir fi tariqika ghayra multafitin wada nafsan tumanni aw hawan mustawqifa, la tastashir fi sayri man la'ibat bihi ahwa'uhu aw man jafa aw asrafa, walzam majalisa man safat awqatuhum fi dhikri la man fil madariki قد طفى، وإذا دنوت إلى معاهدهم فقل أسلمت وجهي طالبا متكففا. Cikin waɗannan baitoti da na jero su ko kuma na karanto su a nan, lalle akwai ababaye da dama masu tarin bayanai kuma masu tarin ilimi kuma masu tarin bayani kan abu da yake da alaka da istifa'i da ma ita tarbiyar gabaki ɗaya. Daga cikin abu da ya yi ishara kansu shine adamul iltifat ila al'awa'iq, kuma ya yi bayanin su cikin Alkafi fi ilmi tazkiya. Wato abu ne wanda an sani, tsayuwa na a nan bai wuce ba in ba tunataswa ba, don haka aka gada daga magabata. Ai mini afwa. Al'awa'iq al'arba, wato ad-dunya wa fitnatuha, al-khalqu wal ishtighalu bihim, sannan an-nafs, sannan ash-shaytan. Lokaci ba zai ba mu daman mu yi bayani dogo, mu shiga mu bi diddigin kowanne ba, bai wuce ishara ba ga za mu yi. Sannan bayan haka, idan aka je can ciki, za a samu yana cewa: lam ati dhanban ghaira anna aqidati rafdu dalali wa qafwi nahjil Mustafa. Wannan ita kadai ta isa ta yi nuni ga abun da muke magana, wato komawa manhajar manzo ko kuma istiqama akan manhajar manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na ƙarshe da zan rufe a kai shine darussa da ake samun su daga cikin kissoshi. Na'am.
Zan insha Allah. Darussa da ake samun su cikin kissoshi da aka same su cikin Alƙur'ani mai girma. Idan muka duba kowane kissa, gajeruwa take ko kuma mai tsawo cikin Alƙur'ani mai girma, za mu ga khitam nata shine magana kan komawa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. A can baya ina cewa komawa ga manzo, lalle hakika komawa ga manzo shine komawa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan muka ɗauka misali kamar a suratu Li'ilafi Quraish, inda Allah yake cewa: Li'ilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt, ya ce alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wato makoma gare sa ne shi Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda ya warkar da su daga matsaltsalu da suka fada ciki a can baya. Suna cikin tsoro don akwai al'ummu masu ƙarfin soji wanda na kama karya, amma Allah ya zo ya cire su daga cikin wannan tsoron. Sannan suna cikin halin yunwa, Allah Subhanahu wa ta'ala ya zo ya cire su daga wannan. Ko mun yi magana akan matsaltsalu da muka yi ciki yanzu, kenan menene mafita? Lalle kuwa wannan surar ta nuna mana cewa babu mafita face komawa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan idan muka duba kissoshi da dama cikin Alƙur'ani, kissar Saidina Yusuf, yana tare da mahaifinsa, yana cikin walwala, amma Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ya fita daga wannan walwala ɗin nan, ya shiga wani hali, duk dai don a nuna cewa bayi da kowa in ba Allah Subhanahu wa ta'ala ɗin ba. Ya fita, an tafi da shi, an jefa shi cikin rijiya inda ba wanda ya gani, amma Allah ya cire shi. Ya je cikin gidan Al'aziz, bayan haka an so a masa sharri, ba wanda ya gani, amma Allah ya zo ya fitar da shi. Haka har izuwa ƙarshen kissa, ya zo ya faɗi a cikin prison. Bayan haka Allah ya zo ya cire shi. Duka dai dalilai ne da isharai cewa babu mafita in ba Allah Subhanahu wa ta'ala ba. Ƙarshe, kamar kissar Sayyidatuna Maryam, wanda take da tsawo kuma take da wasu abubuwa, take da tsawo, sannan akwai ayoyi masu ɗimbin yawa tattare da kissarta, kama daga haifuwanta, wanda ya kasance an haife ta daga wajen iyaye wanda sun kai sinnul ya'si, amma ba su daddara ba, suna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, saboda sun sani in babu shi, in ba daga gare shi ba, babu ɗin. Haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya zo ya ba su a waɗannan shekarun nan suka haife ta. Bayan suka haife ta, tana nan, Allah ya zaɓa manzo ya yi kafalarta. Bayan haka ta kasance matsayi da ta samu na istifa'i, inda Allah yake cewa: "Wa iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin." Tana jin maganganu na mala'ika, risalar manzo yana zuwa mata. Bayan haka, duk da kasancewanta ta kai wannan matsayi, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce: "Istafaki wa taharaki wastafaki ala nisa'il alamin." An yi maganan istifa'i a nan so biyu. Duk da wannan matsayi da ta samu, malamai sun fassara ta da fassarori da yawa. Wasu malamai sun ce istifa'i na farko shine wancan wanda tun a baya aka yi magananta na inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Na biyun kuma suka ce istifa'i ne akan Matayen zamaninta. Wasu kuma suka ce a'a, wancan istifa'i na farko istifa'i ne akan matayen zamaninta, wannan kuma istifa'i ne, istifa'un khas, istifa'u wilayatin khassa, wato ta wilaya. Lalle hakika ba sai an yi dogon bayani ba, ita dai Ƙur'ani ma ya tabbatar matsayinta ya kai na siddiƙanci, walillahi alhamdu rabbil alamin. Amma duk da haka ba a ce ta kai matsayi. زين، خلاص، بختم جابس. Amma duk da haka Allah ya kirawo ta, ya ce mata: "Ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in." Wato ta yi godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, sannan bayan wannan godiyan nan ta kasance mai ibada, bayan wannan ta kasance ta nemi ta kasance tare da masu ruku'u. Wannan ishara da na yi ko kuma abu da na zo da shi don matsaltsalu da suke faruwa na zamanin nan, kamar a ce mutum ya kai wani manzili da shi ya intata daga bautan Allah subhanahu wa ta'ala, wato ishkaliya da ake samu na makamal hurriya. Wannan ishkaliya ɗin nan tana da girma sosai, amma tun da dai muna tare da su malamanmu su Saidi Sharif Abdul Jami, sannan kuma da Grand Kadi, baran tsawaita yin bayani a wannan ban, Allah yarda an je can za a samu a ƙarasa. Amma wannan makamal hurriya, kamar yadda kowa ya sani, sananniya ce. Hurriya daga wannan awa'iq da aka yi ambato su cikin Kitabal Kafi fi Ilmi Tazkiya. Amma samun intaka daga bautan Allah subhanahu wa ta'ala abu ne wanda ba a saminta har abada. Shi yasa aka kirawo ta bayan ta kai matsayi da ta kai, bayan ta samu girma da ta kai, aka ƙara kiranta ta daɗa ta ƙara. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam, duk da abun da aka faɗa cikin Suratu Alfati, a cikin "Inna fatahna laka fatan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka", an rawaito cewa yana mai ibada hatta tatawarramu qadamahu. Anan zan dasa aya, kuma afwa domin jan lokaci da na yi. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace, kuma a taimaka mana da addu'a. Dukanmu gabaki ɗaya muna bukatan addu'a ɗin, domin fitintunu da muke cikinta babu mafita illa komawa ga Allah, komawa ga ƙofarsa. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Wa shukran wa ahlan wa sahlan bikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. ‘Yan uwa, mun samu babban gutsuri, in mun je za mu tuna da shi daga farko. Abin da yake so daga wajenmu, kar mu ga cewa raunin da muke cikin nan ba za mu fita daga shi ba, muddin mun koma ga Alkur'ani da Sunna, kamar yadda ya faɗa, su Larabawan da da suke da cikin rauni, cikin ƙangi, da Annabi ya zo musu, da suka riki Alkur'ani da sunnan Annabi, a rayuwar sahabbai Musulunci ya zo Ghana, a rayuwar sahabbai Musulunci ya je China. To saboda haka yanzu ma kiran da yake mana cewa mu koma ga Alkur'ani, muddin mun koma ga Alkur'ani da sunnan Annabi, to za mu yi nasara.